Jama'a, barkanku da kasancewa da ni a wannan lokacin. Idan ba ku manta ba, mun tsaya daidai inda Momi na tashi daga mazauninta, Kisna ta miƙe cikin sanyin jiki ta bi bayanta. Momi da ke ƙoƙarin zama ta dube ta a tsanake ta ce, "Me kuma kika zo yi? Maza ki koma wajen mijinki ki fara aiwatar da aikinki. Allah ya baki nasara a kan shi." Muryar ta a shagwaɓe ta ce, "Momi, wannan ɗan naki fa akwai wuyar sha'ani. Kan shi kamar kwakwa yake wallahi. Ungwanan haka zaki daure. Tun farko da baki masa abin da kika yi masa ba, da ke ma kin san yadda kike so zaki yi a gidansa. Haƙuri zaki ƙara akan wanda kike yi. Ki sanya wa ranki ibada kike yi. Kin san kuma duk abin da aka ce ibada dole sai kin daure, tare da sanya wa zuciya haƙuri. Insha Allahu ina ji a jikina zaki nasara akan shi. Ba zai sake wahal da zuciyarki ba." Shikenan Momi, addu'a ki ta ƙara min ƙarfin gwiwa daga sarewar da na yi da lamarinsa wallahi. Har na cire tsammani akan shi. Ba a cire tsammani da rahama Allah. Kuma insha Allahu sai kin alfahari da mijinki wata rana. Momi ta ɗan ɗauki lokaci tana bata shawara. Daga ƙarshe suka yi sallama ta koma ɗaki. Yana nan zaune a inda ta bashi yayi tagumi. Ta matso shi sosai kamar za ta shige jikinsa. Sauran kaɗan ta kwanto jikinsa ta ce, "Maganar Momi gaskiya ne, ba za mu iya rabuwa da juna ba. Sai dai wallahi na gaji da irin rayuwar da muke. Ka saki ranka mu zauna lafiya. Ni dai na san a halin yanzu babu abin da nake son kasancewa da shi kamar ka. Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Ina son ka Aliyu, ni ma na san kana sona." Ta yi magana tana murza tafin hannunsa da ke cikin nata. "No, I cannot," ya faɗa a taƙaice yana fitar da iska mai zafi tare da jan dogon tsaki. Shiru ta, jikinta na ɗaukar rawa. "You mean you do not love me?" "Yes, I do," ya sake bata amsa a taƙaice. Ta sake matso shi tare da sanya ƙwayar idonta cikin nashi. Ɗayan hannunsa ta kamo ta miƙar da shi tsaye. "Come with me," ta nufi jikin bangon ɗakin da shi. Bai mata musu ba, yayi shiru yana biye da ita kamar wani ƙaramin yaro. Suna ƙarasawa ta tsaida shi tana fuskantar shi, tare da kai hannuwanta duka kan wuyansa. Ta zagaye tana jifansa da wani irin kallo mai kashe gaɓoɓin jiki. "Me haka kuma?" Ya yi magana yana kai hannunsa zai cire hannunta da ke zagaye a wuyansa. "Tsaya mana ranka shi daɗe ka ga wani abu." Ta cire hannuwanta da ke zagaye da wuyansa. Ta zuge zip ɗin gaban riganta. Take duniyar fulaninta da ke cike bam sun yi wani luhu-luhu, ga su da kyau da haske, suka bayyana a gabansa. "Wow, it's beautiful. Yaushe rabon da na gansu?" ya faɗa a cikin ran shi. Amma a zahiri tsaki ya ja, yana kawar da fuskar shi gefe kamar ya ga wani mugun abu. Ta kai hannunta ta dawo da fuskarsa, ya sake ɗauke idon shi a kansu. "Duk fa wannan kayan marmarin is for you, Aliyu." "For me?" ya furta yana watsa mata harara. "Yes, of course it's for you. Don't you like it?" Ta sake tura masa su daidai bakinsa. Kasancewa doguwa ce, kaɗan ya rage ta kamo shi. Ya yi saurin rintsa idon shi, ƙirjin shi na wani irin bugawa da ƙarfi. "Stop all this nonsense, Kisna. This is not beautiful to me. Kin san wani abu ma?" Ta girgiza masa kai tana tura hannunta jikin vest ɗinsa. Har ta yi nasarar kifa yatsunta a ƙirjinsa. Ya buɗe baki da niyyar zai yi magana. Ta murza kan nipples ɗinsa. Tana wani irin narke masa a jiki. Tsarkewa ya so matari kamar wanda ya ci wani abu mai yaji. Take ta ruɗe tana masa sannu. "Na kawo maka ruwa ne?" Kai kawai ya girgiza mata alamun a'a. Ya zara hannunta daga jikinsa. Ya nufi gaban mirror yana magana yana kwance agogon hannunsa. Sai a lokacin ya samu damar faɗan abin da yake son faɗa mata. "Duk wannan abin da kike yi ba sa burge ni, saboda ba na jin komai a jikina. Ji nake kamar namiji ne a kusa da ni. Wallahi na gaji da ke, ba zan dai iya fitowa in faɗa wa Momi ba ne. Don ita kaɗai nake zama da ke, amma ba don ina son ki ba. Idan son samu na nema, wallahi na kisa da rayuwarki ma zai fiye min kwanciyar hankali. Look, I understand what is in your heart. Ba sai ka faɗa min ba, saboda idan da sabo na saba da wannan ƙiyayye, zan iya baka tukuici akan wannan ƙiyayyar." Yayi shiru yana kallonta ta mirror, zuciyarsa na tsalle. Kallon wawiya yake mata, ita kuma tana masa kallon mara wayo. "Ba na buƙata, kuma karki dame ni da shirmanki na banza." Unexpected ya ji ta sumbaci kumatunsa. Ta juya tana wata irin shegiyar tafiya tana kaɗa masa jiki, wanda ya zame mata jiki. A tsorace juyo yana kallonta. "Kina hauka ne kike irin wannan tafiyar?" "Haukan son ka ba," ta ba shi amsa tare da juyowa suna fuskantar juna. "Me kuma ya samu tafiyata?" Ta yi magana tana matsowa a hankali ta ƙaraso gabansa. Ta tsaya ƙirjinta na kaɗawa. Shiru ya yi tare da tsura mata ido, kamar zai cinye ta. Ganin ta ƙi ɗauke idonta a kan shi, ya cire vest ɗinsa ya raɓa gefenta. Zai wuce kawai ya ji ta rungume shi a jikinta. Hannuwanta ya sauka a daidai kan nipples ɗinsa. Wani irin shock ya ji a ilahirin jikin shi. "Don Allah ka bani wata 5 kamar yadda Momi ta faɗa. Ina mai tabbatar maka kafin lokacin soyayya ta za ta yi tasiri a zuciyarka. I'm very sure za ka so ni kafin lokacin."
No, ya furta a zuciye. Yaya Aliyu, ni dai ka bani dama don Allah. Na yi maka alƙawarin muddin baka so ni ba zuwa lokacin zan daina son ka gaba ɗaya. Zan rufe babin wani Aliyu a rayuwata. Za ka rabu da ni ba tare da sanin kowa ba. Zan yi nisa da rayuwarka. A hankali take masa magana. Cikin raɗa tana shafa ƙirjin shi tana manna masa kiss a wuya. Juyowa ya yi a hankali, aiku ta faɗa cikin faffaɗan ƙirjinsa. Mai kwance da gashi sai ƙamshi yake zubawa. Wayyo my world best, wallahi ba zan iya rayuwa babu kai ba. Son ka yayi mugun kama ni. Ta ƙarasa magana tana murza kan nipples ɗinsa. Yayi sauran rantsa irin shi saboda shi kaɗai ya san yadda yake ji a lokacin. A hankali ta ci gaba da murza nipples ɗinsa tana sauke ajiyar zuciya. Sannan ta dinga limshe masa ido. Ta zaro harshenta daga kwancen da take a jikinsa. Tana lasar tsakiyar ƙirjinsa yayin da hannunta ke kan nipples ɗinsa. Tana zagaye hannunta tana fitar da lumfashi. Tana jin wani irin mugun feeling na taso mata a gaba ɗaya ilahirin jikinta. Kamar yadda shi ma yake ji. Gaba ɗaya gaɓoɓin jikinsa sun soma somewa saboda amsar saƙonninta. Jin yanayin shi yana neman sauyawa, ya yi saurin cire hannunta akan nipples ɗinsa. Ya buɗe idon shi sosai yana fidda lumfashi. Yana kallonta yana jiran ta bar jikinsa. Sai dai bata ɗago ta kalle shi ba. Ganin idan ya bata ta ci gaba komai zai iya faruwa. Daga ƙarshe ta yi galaba akan shi. Tun ba a je ko ina ba, ya fisge ta da ƙarfi. Yana ƙoƙarin maka ta akan kujera, ta jinyo shi ya faɗa akan jikinta tare da rungume ta. Ash ta saki wani ɗan ƙara saboda ƙirjinsa da ya sauka akan duniyar fulaninta. Ya kalle ta da sexy eyes ɗin shi. Muryar ta cike da shagwaba wanda ke ƙara burge mutane kuma yake rikita duk wanda ya saurara. Ta ce, "My world best, ka bani dama don Allah." Tsaki ya ja ya miƙe tsaye yana fidda lumfashi mai zafi, sannan ya nuna ta da yatsan hannunsa alamun gargaɗi. Na yafe maki, ba lallai sai na soke ba. Ki ci gaba da tsayawa a matsayinki na uwar Aryan da Arif. Yana gama faɗan haka ya shiga bathroom. Ta yi dariyar jin daɗi. Ya fi ji daɗin haɗuwar da jikinmu ya yi, amma don wulaƙanci ya wani mazge. Ina nan har ka fito. Tana zaune a inda ya batta ya wanka ya fito iske ta a wurin, yana goge jikinsa. Ta miƙe za ta taimaka mata ya dakatar da ita. Thank you. Please ka bari na taimaka maka. Gaba ɗaya haɗa rai fuskarsa babu walwala, bare annuri. Sosai ta dinga roƙonsa, ganin nacin ta yayi yawa ya barta. Sai dai babu abin da ya furta mata. You are my life, I love you Muradi. I cannot live without you. Duk duniya a yanzu kai ne abin da nake wa tsananin so. Don Allah ka bani wata 5 ɗin nan. Muddin ban shawo kanka ba na yadda ka sauƙe min. Ko a ɓoye ne na je na yi rayuwata a wani wurin. Ba zan sake dawowa cikin ku ba. Zan bar ku ku yi rayuwarku. I promise. Ajiyar zuciya ya sauke a hankali yana jin wani sabon yanayi na ƙara shigarsa. Muryarsa can ƙasa-ƙasa ya ce, "Na baki." Ya faɗa a taƙaice. Wani irin sanyin daɗi ne ya ziyarce ta. Ta ji kamar ta yi tsalle ta rungume shi a jikinta. Amma ta san halinsa, yanzu zai iya danganta ta da kalmar hauka ko janye amincewarsa. A hankali ta ji wani sabon ƙaunarsa na ƙara shiga jikinta. Muryar ta a sanyaye ta ce, "Thank you my world best. Kuma insha Allahu zan yi nasara." Tsaki ya ja jikinsa na ƙara mutuwa, saboda har cikin jinin jikinsa ya ji sautin muryarta da ta sauka a cikin kunnuwan shi, shi ya sa gaba ɗaya ilahirin jikinsa ya mutu murus. Ya kalle ta cikin miro ya ga yadda take murna a fili. Ya girgiza kanshi yana tsuke ƙaramin bakinsa. Ba za ki taɓa samun wannan damar ba. Shi ya sa na baki don ba za ki taɓa zama a cikin rayuwata ba, bare zuciyata. Ya yi maganar a ƙasan zuciyarsa. Ita ma zancen zuci take tana kallonsa tana murmushi tare da wasa da yatsun hannunta tana cikin farin ciki. Zan canza ka Aliyu, na yi wa kaina alƙawari. Za ka so ni da dukkan rayuwanka. Mu je ka ci abinci. Shiru yayi yaki cewa komai har tsawon minti 10. Ta sake yin magana cikin raunannen muryarta kamar za ta yi kuka. Don Allah mu je ka ci abinci. Da alamun kana jin kunya, kalli yadda cikinka ya lafe. Ban san me yasa kake ƙin cin abinci ba. Ko na yi maka tuwon shinkafa da miyar wake. Ta ƙarasa maganar a hankali. Da kwantar da kai da rarrashi ta samu ya fito. Tana biye da shi a baya suka sauko falon ƙasa. Lokacin babu kowa sai Anti Zee da Samir. Zaune akan kujera suna kallo. Ta yi saurin ƙarasawa ta ja masa kujera. Na zuba maka abincin da momi ta girka ko na shirya maka wani? No, ya faɗa tare da ɗaukar jug da ke cike da ruwa ya kai bakinsa. Ta ɗauki plate ta zuba masa farar shinkafa da miya. Ta ajiye a gabansa tana ji kamar ta bashi a baki. Kusan minti 5 yana kallon abincin sannan ya fara ci a hankali. Hankalinsa a kwance saboda jin abincin momi ne. Ta tsaya tana kallon shi fuskarsa kwance da murmushi. Ta lumshe idonta saboda tsananin daɗi. Shi kuwa tunda ya soma cin abinci ko kallon inda take bai yi ba. Anti Zee ta zuba mata ido tana kallon Kisna, sai murmushi take tana kallon Aliyu. Ko kyafta idonta ba ta yi a kan shi.
Yaya Aliyu ya sako daga dokin fushinsa ne ya sa Kisna take murna da murmushi haka? Abin da ya baka tsoro wata rana shi zai baka tausayi. Shi ya sa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, idan zaka so mutum ka so shi kaɗan, haka zalika idan zaka ƙi mutum ka ƙi shi kaɗan. Yau dai ga Aliyu ya tafi da rabin rayuwar Kisna, ya bar sauran. Wai kowa Kisna ta yi, aiko idanunsa ya haɗe da na Antizi. Take ta sakan mata harara, bata damu da hararar da Antizi ta yi mata ba. Ta kai hannu ta tsiyaya masa ruwa, garin rawar jiki ruwan ya zube a kafarsa ɗaya. Tsaki ya ja ta yi saurin cewa sorry. Ta warware tishu ta tsuguna ta goge masa. Ta bar wurin tun kafin ta yi wani sabon laifin. Ta dawo inda Antizi take ta kwanta. Ta ɗaura kanta akan cinyar Antizi, tana jin daɗi. Ina miki fatan samun soyayyar wanda kike so, don ki ɗangwama cikin farin ciki. Ta yi magana tana shafa sumar kanta. Kallon fuskar Antizi ta yi tana sake faɗaɗa fuskarta. Amin antina, Allah ya barki da yaya Samir. Na gode sista, ina miki fatan samun nasara. Ki samo soyayyarsa nan kusa, sannan ku so juna har abada. Ɗagowa ta yi ta zauna idanunta cike da ruwan hawaye. Momi ta ba mu wata 5 mu daidaita kanmu, ko kuma ta ɗauki mummunan mataki a kanmu. Ni kuma na nemi alfarmar wata 5 a gurinsa. Antizi zan yi ƙoƙari na ga na shawo kan shi, duk da na san da wuya hakan ta kasance. Wallahi ina tunanin halin da zan shiga idan na kasa shawo kan shi anti. Da ikon Allah zaki nasara a kan shi. Mutum ne fa shi, kuma mai jini a jiki, kuma bai fi ƙarfin Allah ba. Ki tsaida zuciyarki Kisna a ranki, za ki shawo kansa. Hawaye so magangaro mata a lokacin da ya miƙe. Riƙe da wayarsa da ke ƙara ya nufi harabar gidan. Da sauri Antizi ta rungume ta, ita ma ta rungume ta. Antizi gaba ɗaya jikinta ya yi sanyi. A hankali suka ci gaba da tattaunawa, zuciyar kowannensu cike da tunani. Har kusan ƙarfe 11 sannan suka yi sallama da juna. Ta nufi ɗakin Momi wanda tuni ta yi bacci da jikokinta. Ta zauna gefen gadon, ta jawo man zafin da ke gefen kanta, wanda duk daren duniya da shi take kwana. Ta lakuta ta murza a kafarta, tana mammatsa mata kafar har zuwa ƙaurin gwiwarta. Momi ta motsa a hankali tare da ɗan buɗe idonta. Baki yi bacci ba Kisna? Yanzu nake shirin yi na ce na zo mu sallama, sai gashi kin yi bacci. Lumfashi ta sauke tana lumshe idonta. Ta ɗan daɗe tana mammatsawa Momi jiki, kafin daga baya Momi ta ce, Mama na tashi ki je ki kwanta, kin bar mijinki shi kaɗai. To Momi, har ta miƙe ta dawo kusa da fuskar Momi. Ta tsugunna, Momi ki yafe man. Me kuma kika yi? Baki yi min komai ba mama na. Ni dai ki ce kin yafe man. Na yafe miki mama na, Allah ya maki albarka. Amin, sai da safe. Ta ƙarasa inda yaranta ke kwance. Ta shafa sumar kansu tare da shafa masa addu'a. Ta manna masa kisa a goshi. Sannan ta nufi ɗakin baccinsu. Har ta ƙarasa shiga ɗakin tunanin Aliyu take da irin dabartaccen halinsa mai wuyan sha'ani. Tana tsaka da tunani idanunta ya sauka akan kalanda. Ta tsaya ta duba tana kallo a ƙarshen shekarar ta 2018 kenan a Mai yarjejeniyarsu da ita da Aliyu zai cika. Ya Allah ka taimake ni na shawo kansa kafin lokacin. Ta ɗauki biransa da ke ajiye akan tebur. Ta yi makin ɗan aikinta na farko da ta yi na nasarar jawo hankalinsa ya yarda da tsarin da Momi ta gindaya masu. Sannan ta yi nasarar da ya ci abinci cikin sauƙi ba tare da tashin hankali ba. Ta ja lumfashi ta sauke sannan ta shiga wanka. Ta yi ta fito ta goge jikinta. Ta ɗauki ɗaya daga cikin kayan da Antizi ta kawo mata. Ta saka rigar bacci iya cinyarta mai buɗaɗɗen gaba. Sai wata 'yar igiya mai ake sakawa don ɗaurewa. Ta tsarke suman kanta a tsakiyar kanta don ta ji daɗin baccinta. Ta fesa turare ta saki murmushin jin daɗi. Ta haye kan lafiyayyen gadon mijinta. Ta kwanta ta rungume filo a ƙirjinsa. Tana ji kamar shi ta rungume. Tana kwance ta ji shigowarsa. Ta yi saurin rintsa idonta kamar mai bacci. Wayarsa ya sa a hands-free muryar Nawal ta ji. Take gaban ta ya fara dokawa uku uku. Ta ɗan buɗe idonta kaɗan ta ga ya ɗauko kwamfutarsa ya ajiye akan tebur ya jona ta a caji. Still tana jin sautin muryarta har ya zauna. Do you miss me, Nur? Murmushi Kisna ta ga yayi sannan ya ce, Yes dear, I really miss you. Ya faɗa fuskarsa cike da murmushi da ta kasa fahimtar ko na menene. A hankali yake operating ɗin system ɗinsa. Yana sauraron ta can ya cize lips ɗinsa. Muryarsa a kasalance ya ce, Okay, tell me how much you love me. Ya faɗi hakan ne saboda lura da ya yi idanun Kisna biyu. I cannot describe the way I love you, amma ka san a ranka zan so ka har ƙarshen rayuwata. Kai ne kaɗai za ka mallaki zuciyata, sannan ka zauna a ciki har sadda za a zara lumfashina. Ya rasa mai mata suke gani a jikinsa, suke leƙa masa har su maida shi duniyarsu da lumfashinsu. Shiru dukkaninsu suka yi na tsawon wani lokaci. Can muryar ta ya sake bayyana. Ya su Aryan da Arif sun yi bacci ko? Ya ce yana ci gaba da danne-danne. Ya tafiyar Momi tana nan jibi ɗin? Ya sake cewa Ok zan zo airport insha Allahu. Mu yi sallama kuma gobe zan turo direba na.
Okay, ya faɗa a taƙaice don ya soma gajiya. A hankali Kisna ta sauko daga saman gado ta buɗe wardrobe. Ta ɗauko bargo guda biyu, ja da fari. Ta aje ja a kan gado a gefen filo. Za ta koma ɗayan ɓangaren katifan ta ji yayi gyaran murya. Ta tsaya haɗe da juyowa. Ta zuba mashi kyawawan idanunta. Ki dawo ki kwanta a sama. Inna lillahi, ta furta a ƙasan zuciyarta. Yayin da a zahiri kuwa cewa ta yi to tare da bin umarninsa. Daman ya so ya batta akan katifa don ya san abin da ta tsana kenan. Kwanciya ƙasa, amma tunda ta tashi don jin gulma, ba za ta koma saman gado ba. Ta ƙasan idon sa yake kallon ta kwance, ranta a ɓace tana mutsu-mutsu. Nan ya ci gaba da aikinsa yana waya da Nawal.